وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka ka tabbatar da mu ka aqidar sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi, ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna, ka tada mu kiyama Ahlus sunna wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, ranar Asabar, daren Lahadi. Muna cikin watan Zulqa'ada, kwana ɗaya dai 12. In na ce 12, muna da 12 days kenan out of Zulqa'ada. Hijiran manzon Allah da ya bar Makka zuwa Madina. In an ce hijira, bi ma'ana za a fitine ka sai ka guje da addininka. Kun gane? Za a fitine ka an ki yadda. Sai sa manzon Allah ya hijira ne don a tabbatar da aqida. Manzon Allah ya hijira don a tabbatar da me? Aqida. Yau ina jin wani bayani, wai za a kira mutum ana fara kiran shi ne in ya karɓi musulunci sannan a gwada mai aqida. Wai ba za a kira mutum ya fahimci musulunci sannan akida ya zo daga baya. Maganan wauta ne, maganan ba ilimi, maganan jahilci. Aqida shine ka gaya da mutum wane ne Allah. To yaushe ne kuma wai sai an kira mutum ya gaya da musulunci sannan a nuna mai wane ne Allah? Ta ina za a kira shi kenan? Wato ba kaga wani wai yana dawowa ba batun akida na damun shi. Na rantse da Allah, duk wanda zai zo muku da'awa ko garin wani, ko wani gari ya fito, in kaga yana kwaskwari ma kan batun akida, munafiki ne.
Kwarai.
In an ce akida, kun san mana akida a taƙaice, ya Allah da manzo Allah suke. To in za a yi da'awa ba da shi ake farawa ba, dole a nuna maka wane ne Allah. Yanzu manzo Allah ya maka bayani, ka bar Lata da Uzza da Hubal a kama Allah, akida kenan. Sannan a bar ma kowa biyayya, a yi ma manzo Allah biyayya, shine akida. To wani kuma abu za a yi wurin banda wanga, me za a yi ma mutum? Sannan duk wanda kaga yana kuma lallabe lallabe batun akida, a sa hankali ana damu ka sa mutane wuta, to wallahi bari ga mu ɓangaren Tijaniya yake. Don da zaka gana dawa wai yana muku dabara, ya kuke sa kuna kafirta juna. Duba, akwai kafiri ko ba kafiri? To ya kuma ba bayanin kafirai. Dole ai bayanin kafiri.
Kwarai.
Ya bayan kai kafiri ne, ana bayanin kafiri yana da kafiri yana damun ka, kai kafiri ne.
Wallahi.
Dole a yi bayanin ne kafirci.
Kwarai.
Dole a yi bayanin kafirci. An yayi maganan komai, amma da an kai batun kafirci shi wani abin ya dame shi.
Wallahi.
Dole a yi bayanin kafirci don a guje ma kafirci, a kama musulunci. Kafirci shine butulci. Kun gane? In an ce kafiri, butulu, wanda Allah ya masa bai san Allah ya masa ba. Kun gane? Godiyan Allah ya kai ma wani Allah, kafiri kenan. Dole a maka bayani ka san wane ne Allahnka. Kun gane? In mutum ya guje ma kafirci, ya gane shi, ya guje ma kafirci, shi ya kama musulunci. Shi yasa manzo Allah dalilin barin Makka zuwa Madina akida ne. Hijira da kuke ji ana cewa 1446 na dalilin wanga hijira akida. Menene aqida? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene la ilaha illallah? La ma'budu bi haqqin illallah. Menene Rasulullah? Ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wa jitinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Ba bautata ma kowa, ba wanda ya cancanci a mai bauta shi Allah. Manzo Allah kuma ta'atuhu fima amar, cikakken biyayya cikin abin da ya saka, wa tasdiquhu fima akhbar, duk abin da ya gaya maka ka yadda, wa jitinabu ma naha anhu wa zajar, abin da ya hane ka ya sawace ka ka bari, wa alla yu'bada Allah, bai yiwa a bautata ma Allah da wani ibada shi wanda manzo Allah ya nuna maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanga shine packaging akida. In za a kira mutum in ba gaya mai wan ba, malam gwani gwada min me za a gaya mai. Shi sa duk wanda ya bullo muku, a wallahi ni kun ga na zo ne, ni ba damu da ba, ni ba sunna ba ne, ni ba Tijaniya ba ne, kariya ne, Tijaniya ne.
Kwarai.
Da ya ce ni ba sunna ba ne, ni ba Tijaniya ba ne, ni ban damu da batun akida ba, ku ji abin da zai fito bakinsa. Next abin da zai fito bakinsa, criticizing ahli sunna.
Kwarai.
We know you guys. Your hypocrisy is loud and clear. Yeah, your hypocrisy is loud and is screaming. Munafuncinku yana kuwa muna gani. Kisa da wani ya bullo muku, ku fara in kuna son ku gane malamin sunna da ya zauna me zai faɗi muku game da Allah da manzo Allah. Amma ya fara wallahi ya kamata a zauna a girmama juna, a girmama juna, to ba damuwa. In girmama juna na da muhimmanci, na ka bar girman Allah. In kai ba kowan gaba kana son a sare mutuncinka, wa ya kamata a sare mutuncinsa? Hypocrite, get the hell out of here. Kisa in wani zai muku munafunci, ku buge shi ku yar a zauna a kama akida, kun gane? Da ka kubar wani yanzu yana muku dogon turanci, yana muku shigantaka. Batun akida akida ne. Allah ya yi duniya, ya yi sama da kasa, ko ina aka kai magana shi za fara yi, ko ba ka ba? Wa huwa alladhi fi samai wa fil ardi ar-rahman. Yace Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim wa ilahukum ilahun wahid. Shi ya kamata ai bayanin sa, ko ba shi ya kamata ai bayanin sa ba? Ubangiji Allah ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun walladhina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wane ne Allah? Ilahukum ilahun wahid. Ilahukum ilahun wahid. Ilahukum. Shi sa duk inda za mu bai shi bayani shi za mu yi. In kuma ba ka zo ka nuna muna Allah ba ne, ka zo sare mutuncin wani daban ne, je ka ba mu wuri, mutuncin Allah muke son mu ji ya ake sare shi.
Kwarai. Haka ne.
Amma in kaga wani mai munafikin da'awa duka in zai fara batun mutuncin Tijaniya dame shi, mutuncin mushrikai da ɗan bid'a, ya za yi a zauna lafiya, a zauna lafiya da mushrikai. Manzo Allah da ya dawa an ba a kare lafiya ba, an mutu. Irin ire-iren wanga mutanen ne in sun bullo da sun samu dama, wallahi shi sun ce manzo Allah bai yi wazi ba, don da ya wazi an mutu. Da manzo Allah ya yi wazi Sumayya ta mutu.
Kwarai.
Da manzo Allah ya yi wazi Yasir ya yi ya mutu. An ji Khabbab ciwo, Bilal bin Rabah shi ma an in masa, Suhaibur Rumi dukiyarsa ko one dinar bai samu ba, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Abu Salama an ƙwace matansa da ɗansa. Shi yasa dawa mai kyau dole a samu matsala.
Kwarai. Haka ne.
Amma kai ka zo kana ta yi, kana ta yi, kana ta haka, ka yi nan ga kaman gindin masallaci, kana fitinan mutane, kana ta daddaga ido. Ya samu gane dawa mai kyau dole an samu mai matsala. Duk wanda ya wazi ba samu matsala ba munafiki ne. Don ba wani da ya wazi ba samu matsala ba. A nuna mishi Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, kai Annabi Shu'aibu. Kun san misali ce kai khatibul anbiya, ya iya magana, ya iya ƙawata magana, ya aika. Amma shin da suka ce masa ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahtuka larajamnak wama anta alaina bi'aziz.
Allahu Akbar.
Mai saukin lamari irin Annabi Isa ba shi. Saukin lamari, mutum mai saukin lamari wanda yana da sauƙi, mai laushi, mai magana cikin kwanciyar hankali da nasuwa, ba irin Annabi Isa. Ƙarshe annabi ya kashe shi ne, shi da Allah kashe sama. To ka fi shi wayo ne. To wanda ya fi kowa gaba ɗaya tun da aka yi duniya ba irin shi, manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Karshe da aka bi shi cikin kogo ya labe, rami ya je ya labe, ya labe. Lafiya bai yi wazi ba ne. Kuma ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi uban wanda ya gara maka karatu.
Allahu Akbar.
Amma ƙarshe cikin kogo ya labe. Kisa ku bar bari wa'ansu su zo suna rikitar da kurin wa'azi. Wallahi a bar wa'azi a tashin hankali, wa'azi abin da ya gaji kenan tashin hankali. Kun gane? Don akwai masu kariya, akwai masu gaskiya. Kisa in gaskiyan ya zo, in za a rabe gaskiya da kariya, sai an tashi me? An tashin hankali. Shi yasa abin da ya gaji kenan. Hijiran Annabi Muhammad na da 1446, miladiyan Annabi Isa 2025. Yau haka muna cikin watan Mai, shi ma yana da kwana 10. Ga mu masallacin mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassunu Minhu, sai ce me? Kayfiyatu Hallihi. Mu yi karatu a taƙaice. Wayannan masu boka da masu duba da masu buga kasa da masu da'awan ilmin gaibi da taurari da masu da'awan ilmin gaibi da sakuwa. Kun sa akwai masu jefa sakuwa, shi ya kama su yi haka haka, shi ya jefa su. Kun gane ko? Shi ake ce arramyu bil me, arramyu bil hasa. Sannan kuma masu buga kasa, wannan shi muka sani sosai, she ya buga, ya yi zane, ya yi zane, ya yi zane, ya yi zane, she ya duba ka, she ce akwai magana.
Ƙarya ne.
Ta duka mun zo mu yi bayanin su. She malam ya ce duka makaryata ne. Burhanu kadhibihim, ya ce dalilin karyansu shine law kana al-kahinu ya'lamu al-ghaiba kama yaz'umu lamana'a anhu shururan nazilata alayhi. Da ya san gaibi kaman yanda yake da'awa, da cuta bai same shi ba. Ko dai Allah, inda ka san gaibi, ya za yi matarka ta yi rashin lafiya? Ya za yi yaron ka ya cutu? Ya za yi ka ji yunwa? Suna rashin lafiya, suna jin yunwa, bala'i na samu su. In dai ka san gaibi, da ya kamata ka sare bala'i, ka gan shi tun bai zo ba. Shi sa manzo Allah ya ce ni ban san gaibi ba, kuma walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wama massani as-su. Sadiq wallahi, sah lisanuk.
Sise.
Yace walau kuntu a'lamul ghaib, ni ban san gaibi ba, amma da a ce a'lamul ghaib, da na san gaibi, lastakthartu min alkhair, wallahi da alherin da nake yin ga da na yi ya fonde fon. Wama massani yasu, da cuta bai shafana, domin ni da na san gaibi ne, da na gane Wahshi ya kashe Hamza, har in gaya ma Hamza Wahshi zai jefo ka ja jiki.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ba Wahshi bai mutu ba, ba an jefa mai mashi ba ne. Manzo Allah ba shi ne dan Hamza ba. In ya san gaibi ya kamata ya gano Wahshi yayi ne. Shi yasa da inda manzo Allah ya san gaibi ya kamata ya ce Hamza inda kake sayan nan ga wani sunan shi Wahshi ya jefo mashi, ja jiki. An yi haka, an jefo mashi ya kashe Hamza, manzo Allah ya kuka, shine cewa ma masani su. Wallahi da na gaya ma Hamza yaƙin ga saya nan don ana neman ka, amma manzo Allah bai sani ba. Wa ya san wanga karatu? Allah.
Allahu Akbar.
Allah. Inda manzo Allah ya san gaibi, da ya gane cewa mutanen da ya bari kan wannan dusan Ruman nan, da manzo Allah ya gane sun sauko, ko haka ba? To amma manzo Allah bai gane ba. Inda manzo Allah ya san gaibi, Da Khalid bin Walid inda yake saye baya, da manzo Allah ya gano Khalid bin Walid da zuwa, ko ba ka ba? Amma ya zo ko bai zo ba? An yi illa ko bai illa ba? Ilmi abin da Khalid zai yi manzo Allah ya sani. Shi Allah, shi sa manzo Allah ya ce wa ma masani yasu, da cuta bai shafe ni ba. Kai da yaki Uhudun ma na gane cewa akwai illa kan a tafi ma, ko? Ai da ya gane. Don Allah zan tambaye ku, inda manzo Allah ya san gaibi, ya kai sahabbansa inda za a kashe su mutane daidai 70. Da ya tun gane ka ayyaki na mutane nawa sun mutu? 70. To shine malam ya ce wallahi ban san gaibi ba, inda sun sani da sun sare ma kansu cuta. Da Allah yanzu na sa abin da ke gaba zuwa wani ya cutar da ni. In kana ganewa wani ya cutar da kai. Sai ce walau kana ya'lamul ghaib, da ya san gaibi kenan, la'alima zamana mautihi wa taba an kufrihi. Da ya gane ranar mutuwa ya ta kafirce, ta kafirce, ranar mutuwa ya ne ya tuba qabla naz'i ruhihi li alla yukhallada fi an-nar. To wanga shine karatun da muka yi yau. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yau za mu yi karatu kan i'tirafu kahinin amama Shaykh al-Islam.
Islam.
Yau mai boka da kanshi yau da ya ce mu makaryata ne. Malumman boka, yau za mu samu malamin bokan da kanshi zai ce su menene? To in dai mutum da kanshi ya ce su makaryata ne, me saura? Shi sa ya ku mata wurin masu zuwa wurin malumman boka, masu zuwa wurin malumman tsubu, yau su da kansu za su gaya mana su makaryata ne. Ustaz, ja mu je.
اعتراف كاهن أمام شيخ الإسلام.
Malam ya ce i'tirafu kahin amama Shaykh al-Islam. Na'am. Na'am.
مهما تمادى الكاذب في كذبه.
Na ga muku tamada tamadiyan fa huwa mutamadin. Shine malam ya ce mahma tamada al-kadhibu fi kadhibi, ay mahma istamarra fi kadhibi. Mun gane ko? Wa mahma takun inda imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lami. Mahma tamada al-kadhibu fi kadhibi, ko ya mai karya zai nuta cikin karya. Mun gane ko? Wani ya kago karya, yana karya, yana karya, malam ya ce wallahi akwai ranar da asiri shi zai tonu.
Dole.
Mun gane ko yaya mutum yayi karya akwai ranar tona asiri. Allah ya fallasa shi ya gwada da mutanen duniya. Shine malam ya ce me?
فسيظهر أمره ولو بعد حين.
Malam ya ce ko da bayan zamani mai tsawo ne ya kai makaryaci, al'amarinka ya bayyana kowa ya gane. Ba a taba makaryacin da Allah bai tona asirin shi ba.
Sam.
Ko yaya malam. Kuma barin ga muku karya ban sha'awa ne da shi fa. Karya na da ban sha'awa. Karya sananin kyan karya ya fi sabuwar amarya.
Dole.
In an yi karya, barin ga muku ba, in an yi karya shi san in an yi karya shi kaga kana cewa he wai wai wai, ashe ka maganan yake karya ke. Haka wani ya faɗi haka ne, haka ne. Shi sa da Abdullahi Ubay bin Salul ya ce na nashi ta yi zina, wai wai wai, ga maganan nan ya akai, to ai mun ga ita da Safwan bin Mu'attal, to ga tambaya zai na Aisha ya akai ma kika saurai ke da shi ina ruwanka, wa ya saka? Don an ce ma wani to ya za ce na ai wanga abin bai wa siffata na nashi, shi ce to na ji ya akai ma ta saura baya, ina ruwanka, kai kawunta na hannunka ne.
Sama.
Shi sa irin a magana ta sa kana cewa to ya akai kaza, kai na ruwanka, kai ne katibu, kai ne mai rubuta lada da laifi, an sa kai alkali ne.
Sam.
Shi sa da aka yi karyan bayan Allah, wanda suke sauraron karyan sun ji daɗin karyan, sun ji daɗin me karyan. Sananin jin daɗin karyan ma ka ji yadda suke nakala karyan. Shan da Allah ya bayanin karyan ya ce id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Yace ai karya ya ba ku sha'awa har ka ce wai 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 Khabbab baka ji ba, Ali baka ji ba, Sadat baka ji ba. Talaqawnahu bi alsinatikum, kamar yadda maciji ke bin kwaro, kowa ya shiga ciki ana ta yi. Allah ya ce wa taquluna bi afwahikum, kun doki bakin ku kuna magana ma laysa lakum bihi ilm, gaskiyan magana ba ku sani ba. Magana ya zo ka san gaskiya, ran da gaskiya zai bayyana da an ce ga gaskiyan Ya aka yi? Wallahi ban sani ba. To dama wa ya ce ka yi abin baka sani ba? Wallahi ma da ai an kuriyo da ban sani ba. Wa ya saka to? Da kake magana Allah ya saka ne. Wa ya saka? An ɗauke ka aiki ne. An ɗauke ku aiki ku ta bibiyan magana mutane cikin zango ne. Akwai wanda Allah ya haya shi.
Sam.
Shine Allah ce ma laysa lakum bihi wa tahsabunahu. Kuna ganin abu kadan ne. Kun san me yasa Allah ya ce tahsabunahu hayyina? Saboda shiga cikin hakkin wani na bata rayuwanka. Kaga kana yi bai yi, kana yi bai yi ko? Ka taba wani shi yasa bai yi kai ma. Kai aiki bai yi, ka nemi ilimi bai yi, kai tafiya bai yi, kowa ya samu visa kai kai baka samu. Kowa ya samu green card kai kai baka samu lafiya saboda kai mai gulmaci ne. Hakkin mutane na wuyanka. Wala yahmilunna afqalahum wa afqalan ma afqalihim. To shine malam ke cewa makaryaci ko yaya ko yaya sai Allah ya tona asirin shi, al'amarin shi ya bayyana. Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, me manzo Allah ya ce?
إن الصدق طمأنينة.
Yace inna sidqa, ya ce kaga shi gaskiya tuma'ninatun. Eh, an ce tuma'ninatun bi ma'ana kwanciya hankali da nasuwa da abin da zuciya, wato kwanciya hankali, nasuwa, sannan kuma da an yi maganan gaskiya shi kaga hankali na kwanciya da shi. Kun gane?
Ina.
In kai mai gaskiya ne baka da tsoro. Mai gaskiya ba shi cikin tashin hankali. Duk mai gaskiya bai da tashin hankali. In dai kai mai gaskiya ne wallahi baka cikin tashin hankali. Amma ya ku bayan Allah, wanda bai da gaskiya, yana cikin tashin hankali. Kun san tashin hankali? Yana tsoro yaushe asiri zai tono. Amma mai gaskiya shi ba ruwan shi, shi ne ma yana jira ne yaushe Allah zai kara bayyana gaskiya. Amma wanda yayi kariya kullum da ai magana lafiya, yahsabuna kulla sayhatin alaihi lafiya, saboda yayi kariya yana tunani yaushe asiri zai tono. Shi sa malam ya ce annabi Muhammad ya ce inna sidqa tuma'nina, ay bi mana inna sidqa wal haqq yaskunu ilayhi alqalb wa yartahu bi. Hankali na kwanciya, mai gaskiya hankali shi kwance. Ko so nawa ka tada shi kwana ka tambaye shi magana haka zai gaya maka. Mun gane ko ina ko maganar zai kai ba damuwa. Amma me Ustaz?
وإن الكذب ريبة.
Yace wa innal kadhiba, ai bi ma'ana ghayr al-haq, abin da ba karya ba, abin da ba gaskiya ba, bi ma'ana al-kadhibu diddul haqq. Kariya sabanin me gaskiya. Sai ya ce shi menene?
وإن الكذب ريبة.
Ribatun ai bi ma'ana yaj'alu al-qalba muttariba. Shi kaga zuciya bai da kwanciyar hankali. Zuciya bai da kwanciyar hankali. Don in kai karya baka da kwanciyar hankali. Saboda kana tunanin kana fama ka tattare kada mai asiri yayi me ya tono. Amma mai gaskiya hankalin shi kwance, ko da mutanen duniya ba su gamsu ba, shi hankalin shi kwance. Kun sabi ne sa gaskiya ke da daɗi? In ka tuna tsakaninka da Allah maganan gaskiya ne, shi hankalinka ya kwanta.
Na'am. Dole ne.
Domin wake sakayya kan karya da gaskiya?
Allah.
Yasa amma mutane ba ruwanka da su. Shi yasa Nana Aisha da manzo Allah ya zo wurin ta ya ce ya Aisha, kin ji abin da ya fito kanki ake magana, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Shi yasa na zo wurinki ne, abin da nake nema gare ki in gaskiya haka ne, don ban sa abin da ya faru ba. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah ya san gaibi, ai ya kamata ya gane ta yi ko ba ta yi ba.
Eh.
To inda ya san gaibi yayi kuma yana mata tambaya. Shi yasa sufawa makaryata ne.
Manya.
Wallahi makaryata ne. Inda ya san gaibi ai ya kamata ya gane bai ba ta yi ba. To ya wanda ya san gaibi kuma na tambayan matan shi, na zo tambaye ki ne game da kagen na, in haka ne ki tuba Allah ya yafe miki. Yace na Aisha, in haka ne tubi ila rabbiki wastaghfiri, ki tuba ki nemi istighfari. Ba laifin da Allah in an masa, in an tuba an nemi istighfari bai yafewa. Tuba ki nemi gafara ya yafe. Amma ya Aisha, in baki ba kariya Abdullahi Ubay bin Salul ya miki, Na rantse da Allah, shi Allah ya barrantar da ke, ya nuna ma duniya baki aikata ba.
Allahu Akbar.
Akwai magana mai daɗi in kai shiga cikin kunci, akwai magana mai daɗi da ya kai wannan. Amma shan da Nana shi ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, hadda kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah menene laifin ga magana? Hadda kai. Yace Nana shi lafiya. Yace kana tambaya na na yi ko ban yi ba. Ya kamata kai ka tabbatar ban yi ba ne. Kun gane karatu? Shi sa bayan wanga kisan ga abin da ake son ni da kai duka mu tabbatar shi ne, in baka tabbatar wani yayi wani ba, zaton farko shine bai yi ba, har lokacin da wani abu zai bayyana maka yayi. Amma mu farkon zaton mu shine me? Har ma mutum ya ce ban yi ba, shi ka ce kai dai duba da kyau, ga mana gaskiya. Yanzu ka ce mutum wani zo, aha, abu kaza aka ce kayi ko baka yi ba, me ka ce?
Na'am.
She ce ban yi ba. Ya ce ga min gaskiya wo. A'a, in dai ka san ban yin ba, kariya ne, me yasa kake tambaya na?
Eh.
Mutane zango da yawa wawaye ne, da yawa wawaye ne. Salamu alaikum, zo. Aha, abu kaza ya faru, wallahi ana ta magana, amma ina son ga gaskiyar magana, kayi ko baka yi ba? Wallahi Alhaji ban yi ba, ga ya min gaskiya wo. A'a, ka ji wawa Alhaji.
Allahu Akbar.
Ya ka tambaye shi kayi ko bai ba, shi ya ce me?
Bai yi ba.
To menene ko ga min gaskiya? Wato yana son ya ji me? Yana son ya ji kayi dolo. Munafiki. To kumin gafara, haka ka rayu mafi yawa zango gaba ɗaya haka muka tashi. Ba gani ba? Ba mu so mu ji ba yi ba, muna so mu ji me?
An yi.
Kuma da yake da yawa mu mugaye ne, shi yasa in aka ji wani mugun aiki shi mu kamar an yi ne, an yi ne, da yake ku duka mugaye ne. Shi yasa koya sai na muku kamar me?
An yi.
Shi yasa in ba ku bari ba, hukuncin da kake ma mutane na nuna haka kake. Kun gane?
Ina.
In kana cewa ma mutum kamar na wanga lafiya bai yi ba, wato kana nuna ma kanka kai ma in an sani ba zan yi ba. Amma ka ce ya yi, wato kai ma in ka samu kanka cikin wannan matsayi me zai kenan? Ya yi. Shi yasa maganar ka ke nuna wane ne kai. Za ka ga mutanen kirki fa, masu manyan mutane masu hankali, kana musu magana suna maka wawanci.
Sise.
Shi yasa irin wai za a tambaye ka magana, wai za a tambaye ka magana, fita harkan su, wawaye ne.
Na'am.
Je ka ta addu'a, ka ɗauki al'amarinka ka sa hannun Allah, domin wawanci za su maka. Kun gane karatu? Allah kare mu da wannan kiyayyen su. To shine Annabi Muhammad ya ce inna sidqa tuma'ninatun wa innal kadhiba, sai ce me? Inna sidqa tuma'ninatun wa innal kadhiba ribatun. Riba shine la yatma'innu ilayhi alqalb, zuciya bai samun nasuwa da shi. Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am Ustaz.
والكاهن يدعي مشاركة الله في علمه الغيب.
Alkahin shine malamin boka, yadda'i musharakata Allah fi ilmihi al-ghaiba, yana da'awa ilimin gaibin Allah ne, ya ce shi ma ya sani. Kisa ilimin da Allah ya sani kai ma kace ka sani, yanzu kai wane ne? Ka zama kishiyan Allah kenan. Kishiyan Allah tagutu ne, tagutu kuma kafiri ne.
Kwarai.
Shi yasa kace malamin boka duka arne ne. Akwai wani nan wasu suna wani wazi nan ga wasu wawayen guwa nan ga suna wazi, wasu sun san gaibi.
Eh.
Kuma ku min gafara, ku min gafara. Da za ka tambaye shi salamu alaikum malam, matanka wani wando ta sa ya kalan shi bai sani
Sama. Point.
ba. Wallahi bai sani ba, wando matan shi ya sani. Amma ya zo wurin wazi ya san gaibi. Kuma ta sa wando gida bai san kalan ba. Kun gane? Akwai Imamul Albani, wasu da su yi mukabala da shi, wasu sun san gaibi. Shi aka sa ranar mukabala. Da ranar mukabala ya kai, suka zauna za a fara magana. Shi suka ce to shi ke na hatima inda ka yi jawabi. Shi ce wani jawabi zai? Suka ce faɗi muna. Ya ce ya kamata ku gane abin da zan faɗi, ba shi na faɗi. Ya ce ya zan gaya muku abin ba kun san gaibi wa?
Hujja.
Eh. Ya ce to ya zan yanzu tunda kun san gaibi ya kamata duk abin da zan fito da shi ku yi me? Sai sa yanzu ku gaya me zan faɗi. Fa buhita allazi ta isa jamuje. Wal kahinu yadda'i musharakata Allah fi ilmihi al-ghaiba.
Na'am.
وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم
Sannan manzo Allah, shi malamin boka yana da'awan ya san gaibi, alhalin ga abin da manzo Allah ya gaya muna. Me manzo Allah ya ba mu labari, Ustaz?
أن من ادعى شيئا لا يملكه
Wanda yayi da'awan abin da bai mallaka, bi ma'ana wanda ke da'awan abin da baya mallaka. Na'am.
فسوف يفضحه الله.
Sai Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda ke da'awa, kana takama da abin da baka da shi, kana bayyana da mutane abin da baka da shi, ranan kunyan ka she ya zo. Eh, abin da baka da shi, she kana cewa ina da shi, ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya. Na zo bayani, na zo na kawo misalin da zai karara ku gane. Baka da abu kana cewa kana da shi, akwai ranan ka. Ja mu je, Ustaz.
وقد أخبر النبي صلى الله عليه فسوف يفضحه الله.
Fasawfa yafdahu Allah, shi Allah ya tozarta shi, ya mai tonan silili. Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
In ji manzan Allah, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce
المتشبع بما لم يعط كلابس ثوبي دور.
al-mutashabbi' bima lam yu'ta, al-mutashabbi' bimana al-mutakaththir, wanda ke da'awa, bi ma'ana yake da'awan abin da bai da shi, ina da shi, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, kuma baka da shi. Kun gane? Kana da'awa ni kaza ne, ina da kaza, ina da kaza, kuma baka da shi. Misali, ka je neman yariya.
Allahu Akbar.
Shi yasa na ce na kawo misali kun gane.
Dole.
Da ka je neman yariya aure, sai ka ce to, assalamu alaikum. Babana ne Minister of Interior. Na farko ke. She kuma ka zo ka ce ai mobile ina da gidaje biyu. Na gina kuma uku daga East Legon. Kuma ni ina zuwa America, New York, ina zuwa ina komowa. Ka shirya wanga karyan duka. Kuma ranan kuma she ka zo wurin da Charlotte.
Na'am.
Kai wanga duka, kai wanga karyan duka, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana she yariyan kuma shi kuma tana jin daɗi ana nara. Shikenan aka yi haka haka baka aure. Yanzu an daura aure.
Na'am.
Ko? To. Yanzu za a kai ta gidan, za a kai ta gidanka. Kai kuma gidan kanku ko babanka bai da gidan kanku. She kai wanga da'awan duka. Don Allah asiri ya tonu ko bai tonuwa? Eh? Asiri ya tonu. She yanzu kuma she ranar daura aure ana jira ga babanka. She ga babanka ranar ya fito gona ya zo. A wake ga ya ce ga babanka. Shi ne ba wato mai da'awan abin da bai da shi. Shine almutashabbi bima lam yu'ta. Kana da'awan abin da Allah bai baka ba. Mutum da ke kai kanshi inda Allah bai kai shi ba. Kana cici, kana cika baki, kana maganganu, kana faɗi abubuwa kai bayan Allah. Mace baki da zinariya, kika je kika roki zinariya. Kika roki zinariya, kika roki riga. Kika sa ranar aure kika yi foto-foto da shi. Ko kuma ka je gidan wani kai foto. Kai foto da gidan shi, kai foto hallin shi, kai foto da motan shi. Ka saya kai haka, kai abubuwa. Ka manna duka ana ta kallo kan Facebook.
Allahu Akbar.
Sai san aka ce almutashabbi bima lam yu'ta, su ne yan social media nan. Su ne yan me social media. Sai zai wuce wani gida ya ga wani gida East Legon, sai manne kusa da gida. Kun gane? Wani ma ya ga wata almutashabbi bima lam yu'ta, ya ga wata yana gamuwa da ita kuma ga mota. Sai manne mu mota. Ya ce hai, ta zo suka yi fira. Ya ce ai ni ne kaza, ni ne kaza, mota na ma ke ga. Aka yi fira duka aka kare. Ko?
Na'am.
Ta ji ya kare. She ta baka lamba, kai ma ka bata. Kana jiran ta wuce, sai ta ce jajiki mota na ne.
Wayyo Allah. Ta tashi.
Ta ce jajikin hawan mota. Shine almutashabbi bima lam yu'ta.
Allahu Akbar. Ya shiga sosai.
Ya ƙyale ka, ta ce wani jajiki zan hau mota. Kai kuma ka riga ka ce me?
Motarka.
Almutashabbi Bima lam yu'ta.
Ya shiga.
Ba naka ba ne. Da Allah zai tona asirinka, she ka je wurin mai abu.
Kana bayani.
Kai bayani, ka ce naka ne. Nan take da aka kare ta baka lamba. Kana jiran ta wuce, ta ce eh, ajiya she mun gamu, ta ce eh, ja jiki. Lafiya, ta ce za mu mota. To kaga she sa nan malam ya ce kaman manzo Allah ce man da'a shay'an la yamlikuhu fasayafdahuhu Allah. Duk wanda yayi da'awan abin da bai da shi, shi Allah ya wulaƙanta shi. Kun gane karatun? Shi sa duk mai da'awan ilmul gaibi bai da shi, Allah ya wulaƙanta ka. Mun gane? Ga misali zan muku. Ai yanzu na muku misali na social media. Ko ba ka ba? She ka zo ka ce ma wani da ganin shi nawa, she ka ce mai wani, yanda nike ganin ka ga akwai matsala gidanku. She ka ce eh, haka ne malam, akwai matsala. Ya ce yayan cikin yayanninka akwai wani guda bai son ka. Ka ce ko? Ya ce eh. Ce malam, ni kada ka haifi. Malam eh, ce ni kada ka haifi. Ko? Ya ce eh. Shi yasa ban san abin da kake nufi ba. To kaga yayi da'awan abin da bai da shi, shi Allah ya me? Shi Allah ya kunyata shi. Shi yasa barin ga muku, inda Allah bai kai ka ba kaka ce ya kai ka. Hajiya, inda Allah bai kai ki ba kake ce ya kai ki. Mun gane? Sai malam ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almutashabbih na shine almutakaththir bi akthar mimma indahu, wanda ke faɗin abin da ya faɗi ya ba ina da kaza, ina da kaza. Yanzu mazan yanzu haka kuke da kariya.
Sise. Haka ne.
Babana mai kuɗi ne, kuma babanka ko single room bai da shi. Ni kaza ne, ni kaza ne, duka ka Mamman na kan social abin ganka, WhatsApp status ka, kan wane ne, TikTok, duka kana nan kana shegantaka duka, ashe duka kwalba ne zalla. Almutashabbi' bima lam yuta. Wani ma she kaga kai, astaghfirullah tubu ilai. Wallahi wani hatta ma waɗansu maluma al'alma alramomi ma shi ka daidai zauna yayi karatun shi, shaido ko mamu ya zo ya manna bayan shi.
Ayyo Allah.
A gan shi gashi ne yana ba da sallah, ashe cikin green, ashe akwai, kun ga akwai wani abu green, wani akwai masu film suna ɗaukan wani abin ga sun inda yi filmin nan an kewaye ɗakin ga duka da zani green. Mun gane ko? Sha barka je ka komo, kai wani gudu gudu kadan, she ka komo ka wanta aka ka tuma kadan. To she a doko babban tudu, sha zuwa sa kaman ka tumo kan tudu ne ka sauko. Eh, haka ake yi. Kamar irin filmin Titanic nan, cikin swimming pool aka yi shi. Kai kuma kana zaune kana ta kuka, wayo wayo ya mutu. Yana gida yana cin banku, kai kuma kana ya mutu. Kun gane? To shi sa yanzu irin karye-karyen nan yayi yawa. Shine malam ya ce al-mutashabbi' bima lam yu'ta, kamar wanda ke dawon gaibi bai san gaibi ba, shi Allah ya kunyata shi. Kana nan kana ta yi. Na'am Ustaz.
وقد اعترف كاهن في عهد شيخ الإسلام ابن تيمية بكذبه على الناس.
Wa kalabisi.
كلابث ثوبي زور.
Kamar wanda ke sa rigan karya, rigan da ba naka ba. Ka je wurin abokinka kai kwana ka tashi, shi ka ɗauki rigan shi ka sa. Naka ne?
Na'am.
Ba naka ba ne. Ka sa sneakers shi, ka sa watch shi duka, she ka je ka komo, she ka zo ka ajiye. Akwai riga kuma? Za a yi buki, she ka je ka karbo zinariya aro kika sa madiyanki, nata ne. Aha, kayan karya, kayan karya. Karshe an ji kunya ko ba jin kunya? An ji kunya, wallahi an ji kunya. Allah kiyaye. To, na Ustaz.
وقد اعترف كاهن في عهد شيخ الإسلام ابن تيمية.
In an ce al-i'tirafa min al-i'tiraf, i'tiraf shine confession, you confess yourself. Kaman kai da kanka ce na yi karya. Maganan ga kowa ya bari, karya nake yi. Mun gane? Kai da kanka ka ce na yi me? Nayi karya. Shine ka confess, ka ce kai karya. Wai wani ne zai mutu yana kwance kan gadon mutuwa. Mun gane? She ya ce da matan shi, yaran mu biyar ga na ga hudun ga halai dukan su halin su guda, amma na ƙarshen nan yayi daban. She ce yanzu dai kin ga nake kwance ga tafiya kenan, ina son ki ga min shin na wane ne baban shi, don yayi daban. She ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce gaskiya baban shi daban. She ya ce wa? Ta ce kai. So fudun fa.
Mu gane karatun ba.
Ya shiga, ya shiga.
To daga wurin shehin na she kabari.
Allah.
Wannan ka Allah kiyaye. Ka san ba daɗi ko? Kamin wani magana ma ka ba almara ma ba daɗi. Sai sa ban cika son suna kawo almaran karye karye, sai kaga shaka da ana doka ana wani ya doke na zato zato da shi gida ba gani ba. Wani ya tashi da safi ya je ya komo, shi ya duba kaifin yaron shi, ya duba kan yaron, ya je ya komo. Ka Allah kiyaye. Shi yasa ku aure wanda kuke so. Kaka ga wata da wani suna soyayya ka kiyashe ka aure ta. Don ka haifi ka kai wasa ka an haifo maka yaron wani. Kaga ya haza yana da fuda she guda kuna yake da shi. Yace wa qad i'tarafa kahin, in an ce i'tiraf shine bi ma'ana lisanul hal, maimakon a gano gaskiyan she kai da kanka kace a bari ni da kaina zan ga muku gaskiya. Lafiya ya ce na yi, na yi, ni na yi. Ko ya ce eh ni na yi. Shine me i'tiraf. Cikin English kuna ce mai me? For you to confess kenan ko? Na'am, confession. Na'am, za mu je.
في عهد
وقد اعترف كاهن في عهد شيخ الإسلام ابن تيمية. Zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine Ibn Taymiyyah da ka sani shahararren malamin nan, akwai wani malamin boka da ya zo ya ce Ibn Taymiyyah bari ni zan gaya maka gaskiya. Ja mu je Ustaz.
بكذبه على الناس.
Yace zan gaya maka karyar da muke ma mutane. Na'am.
قال شيخ الإسلام رحمه الله.
Yanzu Sheikhul Islam zai ba mu labari. Me Sheikhul Islam ya ce?
وهكذا المنجمون.
Almunajjimuna, masu da'awan sanin gaibi da wato lissafin tauraro. Ya duba tauraron, ya duba tauraron, shi ya duba kai ce gobe kai kuɗi. Suna ke ce me? Almunajjimun. Ko kuma ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya ce gobe ka fita, in ka fita ba kyau. Ya yi haka, ya haka, ya haka, ya ce yariyar nan za ka yi aure ko? Ya ce eh, kaka aure ta, da na duba tauraruwa kaza kaza, yariyar nan ba sa'a. Su ake ce ma me? Almunajjimun. Na'am.
حتى إني لما خاطبتهم بدمشق.
In ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce khatabtuhum bi Dimashqa, muna kasan Syria, Dimashq Syria kenan. Sheni da su muka yi fira muka tattauna.
وحضر عندي رؤساؤهم.
Manyan maluman boka suka zo fada na, gani ga su. Ba zama da su she in za yi me? She in za yi mukabala. Ba zama da su she in za ga musu gaskiya. Yasa kan ahli sunna da yan bid'a su zauna ya kamata za a yi zaman faɗin gaskiya ne. Ba za a yi zaman shan shayi ba ne. Ba za a yi zaman me? Shan shayi ba ne. Ba za a yi zaman shan coke da Fanta ba ne. Yasa in ahli sunna da Tijaniya za su yi taro, ya kamata wurin taron nan za a bayyana ma Tijaniya karyan akidansu. Yasa ba mu yadda, ba mu kiya ahli sunna ko kuma Izala za su tara 'yan darika, mu ba mu kiya ba a yi taron, amma ranar taron a yi wa'azi a gwada ma 'yan Tijaniya, Tijaniya kafirci ne.
Allahu Akbar. Ranar gaskiya ke.
Kare tunda Allah ya ba ku sa'a ku yi me? Kun tara su. Sai ku ce musu to tunda kun zo ga za mu yi bayani. Ga Jawahirul Ma'ani shafi 200 da kaza. Shehu Ahmad Tijani ya ce kaza. Sai sa kuna da wani magana, hatu burhanakum. Amma da zauna shai shai ya ga a fala taq'udu ma'hum hatta yakhudu fi hadithin ghayr. Sai sa taro da su ba mu kiya ba, amma ranan taron tun daga kai ga dan bid'a me kamata a yi? Wallahi wallahi ko an ba su giyan wake sun sha ba su wannan.
Wallahi.
Ya kamata ranan taron a yi me?
Gaskiya.
Ana yanzu haka yanzu taron da muke yi kenan. Taron ne amma sha Allah wanga Shehu ne bajimin malami eh kaza kaza la ilaha illa. Wallahi ba mu kiya a yi taro ba. A kawo Shi'a, a kawo Ahlus Sunna, a kawo Tijaniya, a kawo kaza, amma da mun tara su shi mu raba maudu'i. A ba wani yayi bayanin Rafida, a ba wani yayi bayanin yan Kala Kato, a ba wani wannan zai zo ya nuna wane ne Shehu Tijani, menene aqidar Shehu Tijani, menene faila, menene aqidan faila. Shi taro yayi me? Taro yayi daɗi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ba taron Allah ba da sa'a.
Amin.
In kuma ba yayi a gayyace mu a ba mu wannan maudu'i.
Wallahi in za yi taron mu mana gane anya gayyace mu mu zo. A ba mu me?
Maudu'i kawai. Dole.
Da an faɗi shakce yaro dan gane ne yayi ba mu ba ne dan gane.
Kawai.
A ba mu me maudu'i.
Maudu'i kawai.
Eh, me wa ya ce ba haɗuwa? Ana haɗuwa. Amma haduwan faɗin gaskiya. Haduwan me?
Gaskiya.
Gaskiya. Tunda Allah ya sa kun ya kun tara su, Allah ya ba ku hikima kun kawo su sun cika dam. Sha tara ayoyin shirka da bid'a. Sannan a kawo littattafan. A duba cikin tafiyan Ahlus sunna wal jama'a da izala, su wane ne suka taka rawan gani wurin gano akidunsu? Ranan nan ranan su ne. Sannan a kawo ko malumman da suka san wane ne menene sunna, su ma su yi bayanin sunna. Shi taro yayi me? Taro yayi taro. Amma na san ba haka za a yi ba ko? To Ustaz, na'am, ya ce wa hadara indi Ru'asa'uhum.
ru'asa'uhum.
Na'am.
وبينت فساد صناعتهم.
Allahu akbar. Inji Ibn Taymiyyah ya ce da na hado malumman boka da mushrikan da yan bid'a da suka taru, ya ce bayyantu fasada sani'atihim, she na bayyana musu mummuna akidansu. Ashe mu ma yanzu da muke cewa Ahlus sunna nan suka zo mu bayyana musu mummuna akidansu. Na Allah zan tambaye ku, mukaddara ma yanzu ai an ce wai Tijaniya Ahlus sunna ne. To mukaddara Ahlus sunna ne. Eh, mukaddara Ahlus sunna. Tunda Ahlus sunna ne, in za mu yi bayanin shirka ai ba su damuwa ko? To mu kawo su mu yi bayanin shirka.
Ya shiga.
Yanzu da Allah ina bayanin shirka nan kuna damuwa? In zan ta bayanin mummunan aqida na cikin Jawahirul Ma'ani kun damu? Wanda ke damuwa ba Ahlus sunna ba ne. Shi yasa ai taron ba komi. Amma a kawo malumman da za su bayyana wannan ranar ne zama mai yawmal furqan, yawmal taqal jama'an. Ranar ya zama mai yawmul furqan. Ranar me? Ranar faɗin gaskiya. Don Allah duba, kun ga aiki da muke yi ga muna mutuwa hisabi ya saya. Sannan manyan malumman mu ba ku da lokaci. Wallahi ba ku da lokaci. Tunda Dr. Ahmad ya mutu, ko? Jafar ya mutu. Cikin kunna kun da ya girmi Jafar, amma Jafar ya mutu. Wannan ke nuna cewa kai ma ka tafi. Ga Dr. Idris yana faɗin gaskiya kamar zai tuma yayi kasa, kamar zai tuma yayi sama, amma ya me? Wanga ke nuna ba ku da lokaci, kuma kuna hanya za ku. Kai maka kamar ka sa babbar riga kana zuwa kana koma, malaika mutuwa na kallon ka. Dalili ko shi ne sa na yau ga magana shi ne malaika mutuwa na jiran ku gindin kabari. Ko kuma malaika mutuwa na jiran ku ya fi da ranku, Munkar wa Nakir na jiran ku cikin ramin kabari. In ka faɗi gaskiya ka mutu, in baka faɗi ba ka mutu. Kan haka kai ne ka faɗi gaskiya.
Allahu Akbar.
Wallahi muna marhaba da taro. Ni dama ban so irin wannan taro, amma yanzu ina marhaba da shi. Amma ranar nan a sa littafi. Ayi bayanin me? Eh, ayi bayanin shirka. A za a bankado shirkun sunan duk baki ɗaya. Ranan nan tunda malumman mu na yawo suna wazi ba su same su ba, yau ga sunan sun zo kamar irin su Sheikh Kabiru Gombe, rana a bari yayi bayani. Yayi bayani. Don yau ga me, ga su gashi. Shi zama yawmul me? Yawmul furqan. Shi sa Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. Na'am ustaz, shi kaga inji Ibn Taymiyyah ya ce da na tara sunna, da na tara sunna, bayyantu fasada sani'atihim. Shi na bayyana musu mugun aikin da suke yi. Ashe ba ana zama da su ga a sha shayi ba. Ba ana zama da su a tattauna batun kasa, ana zama da su ne a bayyana musu wani muna son ku, ku masoyan mu ne, mu duka ne, ku Hausawa ne, mu Hausawa ne, Fulanawa, Bari-bari, Kanuri. Muna ji muku tsoro, abin da kuke kan nan barna ne. Shehu Tijani makaryaci ne, Sheikh Ibrahim Inyas dan Senegal ne, kaza ne, ga abin da ya zo da shi, ya ce Allah ya bashi kun fa yakun, karya ne. Ku bayyana musu, ku nuna musu soyayya ranar. In ji Ibn Taymiyyah ya ce wa bayyantu fasada sani'ati. Ku duba duk lokacin da wani limamin sunna ya shiga cikin yan bid'a suna barna ma yana dariya ne. Ai gane mun gani. Ko gane ba mu gani ba? Na gane mun gani. Hatta ranar da aka ce in an ganka an ga Allah, malamin sunna na wurin. Yayi magana. Ya ce komai ba. Kaga da aka ce in an ganka an ga Allah nan, she malai ya ce salamu alaikum, alaikum salam. Jama'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Magana Allah ake yi fa. Allah na nan. Amma jama'a, ko mu ga maka mu gaskiya. Yanzu aka a ce in an ga wani an ga Allah, wani ai bai ma Allah adalci ba. Shi ai cikin kwanciyar hankali da usulubi, an ce mu ba mu da usulubi.
Ce liman ya hankuri, da aka ce an ganka an ga Allah, liman ka san kai ba Allah ba ne. Wani kai kuma da ka faɗi baka gyara ba. Gobe kaka kare cewa an ga wani an ga Allah. Liman, cewa an ganka an ga Allah nan kuskure ne. Ba daidai ba ne haka cikin kwanciyar hankali. Eh, ko ne? Ai wa muke kuwa to yi kwanci hankali ka ce liman kai ba Allah ba ne. Liman kai ba Allah ba ne. Liman kai ba Allah ba ne. Kai kuma kaka kare cewa an ga liman an ga Allah. Faqula lahu qawlan layyin.
Allahu Akbar.
Amma me? Shirin. La ilaha. Sun zage mu ko? Amma wallahi kowa ya san magana ga magana ne. Gaskiya ne. Domin limaman ga duka sawa'un na sunna ne ko na Tijaniya, dukkaninsu duk wanda aka taba matsayin shi fada ake yi. Yanzu Tijaniya suna fada saboda matsayin limanci ko? Ahli sunna mu ma muna gaddama saboda matsayin me? Saboda limanci ana gaddama yanzu ba mu shiri. Saboda me? Me yasa muke gaddama matsayi? Kowa ya ki sauka shi an ba shi matsayin shi. To ya za ku yadda a tube ma Allah matsayin shi kuna kallo? In ku ba ku yadda a taba ku, ya za a taba Allah ku yi dariya? Sai dai limamin mu Allah kiyaye shi. Ina ce ana gama wannan shi komo gida, sai kafa tebur ya buɗe wuta. To kaga shi yayi me kenan? Ai ya ƙoƙari ko ne? Ya komo gida. Har wani na cewa wai me yasa bai magana wurin ba? Eh, mun ki, mun komo gida mun faɗi. Ko ba ka ba? Ai dama abin stage stage ne. Aha, kaga wani bi damu ne wurin no za a yi ta. Eh, wurin no za a yi ta ta kare. Wallahi wurin no za a yi ta ta kare. Na je taro wai shugaba na zuwa in tashi, na ce ni kar ya ki jani ne. Gaishe shi ya wuce na wuce. An yi fada. An yi fada ba. Amma ka ji mutanen Ghana suna da ban tsoro. Wanda na ki tashi mai ko suka zage ni. She ya je wani wuri ya ce wani ya tashi, suka su ma suka zage shi. Ni na ki tashi mai aka zage ni. Shi kuma ya ki karɓan gaisuwa wani shi an tashi shi ma aka zage shi. To yanzu ko wane ne mai daidai wurin ku? Munafukai. Wanda ya ki tashi an zage shi. Da shi kuma ya ce bai yadda shi an tashi shi ma kun zage shi. Ku zabi wane ne mai daidai cikin ku? Wato mugaye ne kuru. Kun gane ko munafunci ne mai kawai Allah kiyaye. Ustaz za mu je.
بالأدلة العقلية.
Ibn Taymiyyah ce na bayyana musu karyansu, na bayyana musu mummunan aikinsu bil adillatil aqliya. In dan ja aya ba su ganewa, shi na kawo misalai da kwatance kwatance. Sai sa ana iya ana karatu, in an ja aya mutum bai gane ba, a je ayan gefe ka bashi misali da ya gane shi ka dora aya. Kun gane? In ka ce ma wani shirka ba daidai ba ne, bai wa tara Allah da wani, shi ka ce aba haba yanzu an ce Allah kadai ne, ai an ce ba manya, an ce ba manya, dole ai ya kamata a manya ma a ba su matsayin su ko? Shi ka ce to mala ajo ga gefe. Yanzu kai matarka zan tambaye ka, kana da mata, she ka fita, she abokinka ya zagayo, ashe yana zagayo baka sani ba ko? She rana guda she aka kama shi aka zo magana. Da aka zo magana kana ce mata na, mata na, she wani ya ce maka haba haba an ce kai kare kai da abokinka, abokinka ne ai ba komi. Abokina? To shi sa wanda kuke cewa manyan nan, to matsayin abokinka kenan. In dai bayan Allah akwai babba, shi ne kai ma bayan ka abokinka yayi ne yayi.
Na'am.
In dai kai kare ne baya hada kai da kowa, haka kuma baya hada ubanka da Allah. Allah ya fi ƙarfin ubanka. In kai ka fi ƙarfin kai da abokinka ku yi musharaka, ku shiga rami guda, to Allah da ubanka kuma sun fi ƙarfin abota ta musu. Kun gane karatu? Wanda shi ake ce mai al'adillatul aqliyya. Mutum bai gane, wawa ne, ka kawo mai abin da zai gane da shi. Mun gane ko? Mutum ya ce kuma shi wata mutu ba. Kun gane? Sai ka buɗe rami ka ce ga ta kwanci. Ka buɗe idon ta ka mamare ta. Da kake mari mana ya ce to ai ka ce bata mutu ba. Kuma yi magana. To shi sa wawa haka ake bayyana mai mutuwa uwa shi. Shi san wannan ganin ba manya shi mu ce kai ma an ce abokin ka bai yi wani abu. Ko ne? Ai ka ce ba ya ce Allah kuri ya kamata a je wurin manya ba ce ba shehannai, shi muka ce shehannai na nan, kai kuma in ba kana muna son kanninka su ta maka gyara. Ka yadda?
To yanda baka yadda na haka kuma Allah ya fi ƙarfin shehannai su Shehu Ibrahim su Shehu Tijani ya fi ƙarfin su. To shi ake ce ma al'adillatul me aqliya. Sai sa da an kare sha ga mai wa ilahukum ilahu wahid. To shine inji Ibn Taymiya ya ce wai da na yi wannan na kare bayyantu fasada sina'atihim, bayyantu fasada sina'atihim bil adillati al-aqliyya allati
يعترفون بصحتها.
Aka ba su misalin da sun yadda da gaskiyar misali. Ai yanzu ko ba ma guje ne ko arne bai yadda wani shigar matar shi ba ko? Ko baka yana ganin rashin shigar matar shi ne shine adalci ko? To sha gaya mai haka kuma yadda kai baka yadda a hada ka, to bai yiwa a hada Allah da wani. Bai yiwa a hada wa Allah da wani. Ja mu je Ustaz.
قال لي رئيس منهم.
In ji Ibn Taymiyyah ya ce shugaban rais rasul jarima. Rais rasul jarima ya ce
والله إنا نكذب 100 كذبة.
Da Ibn Taymiyyah kace kace da shi ya kare shi ya ce wallahi na ransa da Allah Ibn Taymiyyah inna kaga mu nakdhibu mi'ata kidba, kan mu gaya da mutum gaskiya guda she mun mai karya dari. Yace ka ce ni na faɗi. Malam ya ku samu riƙa zama kaji tsari bara ce a je bayan nan. Yace Ibn Taymiyyah ina son kamar misali ya ce Ibn Taymiyyah take it from me, ni ne malamin boka, ƙyale kowa jini shugaban su ne, ni ne rasul jariman su, mu makaryata ne, kan mu faɗi gaskiya guda she mu yi karya 100. Malamin boka shi yasa masu zuwa malamin boka kun ji ko ga baban su rasul jarima, wai su menene makaryata ne, sannan kuma kan su faɗi gaskiya guda she su yi karya nawa? 100. Sai ce me?
حتى نصدق في كلمة.
Sannan ma mu kai har mu yi gaskiya cikin kalma guda. To wanda ya maka karya so biyu ma kana yarda da shi? Yanzu matanka ko wata ne ko jalinka ta maka wani karya guda ka yarda da sauran? Ko me ta faɗi baka yarda saboda karya me? To shi wanda ya maka sariya poli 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 100, wani karya guda aka mai wace manyan makaryaci ne ya taba karya so nawa guda, shi wanda ya maka nawa? 100. Da 100 da guda wanne ya yawa? To amma famali haula ilqawm la yakaduna yafqahuna haditha. Ja mu je Ustaz.
فإذا كان الكهان يعترفون ليس بالكذب فقط.
Yace in dai alkuhan jam'i ne na kahin, in dai su wayannan maluman boka masu duba ya atarifuna laysa bil kadhibi faqat, suna i'tirafi suna cewa ba ma zal ba karya guda ba kawai. Na'am.
وإنما بكثرة الكذب واستمرائه.
Ba karya guda ba, ya ce dewa kuma ci gaba, muna dewa kuma ba ma ana ba da mu yi dewa so guda ba, dewa kuma so dewa, karya dewa kuma so dewa. Ko Hausa mu kenan gane, kun gane? Na'am, ja mu je.
فلماذا الاتيان إليهم؟
In dai masu karya sun ce suna karya, me za ka je wurin mai karya kai? In wanga mai karya da ringa ya ce maka gobe ka samu kuɗi, ka yarda? Na mustaz.
والمرء لا يحصل عندهم سوى الافتراء والرجم بالغيب ودعوى مشاركة الله في ذلك.
Na mutum Mutum mai zuwa wurin mai boka, masu zuwa wurin maluman subbu, in kun je wurin su ba ku samun komi shekariya. Gara basan da kuke samu wurin su shine me?
Karya.
Karya. Shine me? Karya. Yace siwal iftira, al iftira shine kage kage, warrajm bil ghaib, sannan kuma da jefe jefe cikin gaibi. In an ce arrajm bil ghaib, mutum na abin da bai sani ba. Kun gane karatun ko? Wa da'awa, sannan kuma da karya da da'awa na cewa sun san abin da Allah ya sani. Ai ba reni ya kai wai ka san abin da Allah ya sani. Akwai reni da ya kai shi ka hada iliminka da Allah. Shi yasa duk wanda ya ce yayi san gaibi kafiri ne, Allah ya kiyaye mu da shi. Ustaz ja mu je.
حكم إتيان الكهان.
Duk wanda ya je wurin su, malamin boka na nan, she ka je wurin shi. Malamin boka na nan, ka hau mota ka je wurin malamin boka, ka je wurin malamin subbu, ya ke nan bauya Allah cikin kumashi ko kai cikin kumashi. Har ma na samu labari wai yanzu ma akwai wasu suna boka America. Hustler wawa gajiyan kan gafawo ka bar ka je don mafi yawan an ji America ido na budewa ko ba ka? Aha, don gajiya na bari ido ka buɗe sosai. To she still ka je kana wawanci wurin. To shiga wurin masu boka, kamar mai boka zuwa wurin shi, A musulunce ya hukuncinka? Kun gane? A'a, mu ji manzo Allah ya faɗi don sun ce kana kafirtar da mutane. Ja mu je Ustaz.
الكاهن.
Alkahinu, malami mai duba.
مفتر على الله في دعوى مشاركته الرب.
Mai yi ma Allah karya ne. Karyan da yake yi shine yana da'awan ya san abin da Allah ya sani. Akwai wanda ya san abin da Allah ya sani? Babu, karya ne. Shi Allah kade. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Na'am, ka gaya musu ba wanda ya san ilimin gaibin sama da kasa sai wa? Ya ce ran da za a yi tashin kiyama ba sani ba, ni kare na sani. Yanzu haka wa ya san ran da zai mutu? Ja mu je Ustaz.
فجاء الوعيد الشديد في حقه.
Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ko kuma alwa'du alwa'idu shadid, faja'a alwa'idu ashadid, alwa'id narko, narko ashadid mai tsanani, fi haqqi, bi mana wato ukuban shi da sakayyan shi yana da girma. Kun gane? Na Ustaz.
وبيان ذلك ما يأتي.
Malai sai bayani haka shine.
أولا.
Na farko.
من أتى كاهنا.
Man ata kahinan, duk wanda ya je wurin mai boka, kahin mai boka, wanda ya je wurin sa, na Ustaz.
فصدقه وصدقه.
Da ka je wurin shi, shi mai dawon gaibi ga malamin subu mai duba, she ka je wurin shi ko kika je wurin ta ko kika je wurin shi, don customers su mata sun fi yawa. She yayi magana ya ce hajiya lalle kuwa kin gane arrafan ko kuma alkahin. In an ce al'arraf shine wanda yanzu haka wai ya san tunaninka yanzu. Isaf, yanzu na san abin da kake tunani. To mu ce maka ka sunan shi arraf. Alkahin sai zai ga ka gobe kai kuɗi. Kun ga bambancin su? Shi arraf yanzu haka zai ce kai na sa abin da ke cikin aljihunka. Ko ya ce kama ai yanzu haka wani abu na tafiya bus stop. To gana ce mai me? Arraf. Alkahin shi zai ce maka rana kaza lokaci kaza ka samu kaza. Kun gane bambancin su? Mun zo mu farraka tsakanin su. Dukkan su in ka je wurin su ka shiga wurin su. Na'am Ustaz.
وصدقه.
She yayi magana, she kai yadda yana magana, she kana ce kai da yayi magana hajiya ta ce malam Allah ya ai ba don ku ba wallahi malam wai wai malam malam Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye ka. Kaga haka.
فقد كفر.
Manzo Allah ya ce a ga miki ke kafira ce. Suna faɗi wani abu ya zama gaskiya wo, duk da shi ke kafira ce. Yana magana kace eh malam ya kai ka sani haka ya faru, kai kafiri ne, ka kafirta. To wanga ne yanzu irin wawayen nan ana kafirta mutane. To yanzu don ubanka manzo Allah ya faɗi, manzo Allah ya faɗi. To zan tambaye ka ba, in ana batun kokin kana damuwa. Yanzu haka ba ga cikin zango ana fama ana rigima da masu kokin ba, ana gane masu kokin ko? Yanzu me damuwa, me yasa ake damun mutane da waye da wa kenan? Shi kenan. Kisan ana batun kafirci kaga wannan cewa ana kafirta mutane, ya ake batun oyedi oye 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 oka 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 oka. Wallahi kun ga kamar ninga ni Anas, mutanen duniya su ga musu Anas kai kafiri ne ba, na kwanta in kwana in ci abinci lafiya don na san ni ba kafiri ba ne. Kuma wallahi ban fada ko na minti guda, wallahi ni ban fada ko minti guda, ko minti guda. Anas kai mushriki ne ko oho, kai kafiri ne ko oho, kai dan bid'a ne ko oho. Amma ana bayanin kafirci da dan bid'a sai kana damuwa, kai ne, kai ne, kai ne. Yanzu ana ce mana munkirai mun damu, wahabiyawa kuna damuwa. Amma yanzu na ce Tijaniya mushrikai kun gani ko? In kai ba mushriki ba ne kaka ce kun gani ba, kaka damu. Kun san me yasa suke damuwa? Duk mushrikai ne, suna shirkan, shi yasa suke damuwa. Amma abin da ake faɗi kanka baka da a yi wani magana ka yi kaza, a yi kaza. Yanzu aka wai ni ninga ninga, wai ni Anas ninga, babana ba babana ba ne, bai taba damuna ba saboda na san babana ne. Kai anti Amina Aka haife ka, ni Madina aka haife ni. Na akwai damuwa ciki. Ni an haife ni Madina, Mustashfal Wilada. Kai kuma Anti Amina na Sawaba, bakin titi. To akwai damuwa ciki? Yanzu kamar yanzu haka, mana wanga maganan bai taba damunta ba, saboda ta san maganan banza ne. Amma in kaga ana yi kana damuwa, kai ne. Mu bai damun mu, saboda mun san wai babana ya mutu ma da shovel aka kwashe shi. Haka aka yi. Eh, to kaga ni ban damuwa. Akwai wani ya mutu, kusan ma rabin jikin shi ya rube. Aka ɗauke shi daga kauye zuwa kauye, aka aje cikin taxi, yana taka, yana taka cikin taxi har aka kai shi kauyen da za a bisa shi. Mun san wannan.
Dole. Haka ne.
Yanzu kaga wanda shi ne gobe ya fara kuwa.
Allahu Akbar. Allah karba.
Shi sa kaga wallahi in ba don sunna na guide mu ba, muka jefa guda. Wallahi akwai wani cikin Kumashin ga malamin darika ne. Kun gane ko? Malamin darika yana cikin Kumashin ga. An yi shi sannan aka yi auren shi. Aha, kuma yana gaban mutane. Kuma kowa ya sani. Matan shi ma ta sani. Shi ma ya sani. Kuma ina faɗin ga ya sani.
Haka ne.
Kuma ya ji. To amma ni ka faɗi ni bai da don na san ba haka ba ne. Ko ne? Ni na san ba haka, wai ni dan zina ne. To na ji. Na ji. Madina ka haife ni. Wallahi ni citizen Madina ne. Madina, Madinatul Munawwara, Madina inda yanzu kuke zuwa ana ga kwana uku ma a kore kan nan, mu wura ka haife mu. Ba na Accra ba. Ba Madina Accra ba. Aha, ba Madina Accra, Madina, Madinatun Nabawiyya. Madinatun me? Nabawiyya. Eh, wurin aka haife mu.
Allahu akbar.
Kuma na kuma koma Madina na yi karatu.
Dole.
Kai kuma kana ta kariya. Ni ko bai taba damun. Wallahi hatta yariya na da suka ce wai yar zina, wai ta ma zina aka haife ta nan. Wallahi ita ma Madina na haife ta. Wallahi ita ma Madina na haife ta. Mustashfa Muhammad bin Laden. Wurin aka haife ta. Ni Madina, ita ma na. Kai kuma sisala lai. Da ka gani. Amma wanga duka ba shi ba ne. Inna akramakum indallahi. Ni ba wanne dame batun sunna ya dame ni. To kaga suna musu, yana musu suka irin gama gangano yana damun mu ne. Wallahi na ransa da Ubangiji Allah da ya halice ni. Ko da ni dan zina ne, kuma ni ba dan zina ba ne. Ko ba ka ba? Tunda ni Ahlus sunna ne, wannan ma ko damu na bai yi. Kai dan halan mushriki, ni kuma dan zina Ahlus sunna. Ko ne ba ka ba? Balantana ma ni ba dan zina ba ne. Eh, ni an zauna aka yi kutuba, aka auri mana aka haife ni. Kuma da za a haife ni, insha Allah ya kai haifuwa na Madina. Ni ma zan yi haifuwa, ni ma Allah ya sa ni haifi yariya na mai Madina. Kai kuma na bakin gota. Allah ya sa mu gane. To, ire-iren wanga magana, wallahi mun ka fara ba ku kwana. Shi yasa ku lura da su, mai yawan zagin mutane ya ba rama mai ne, shi yasa. Ai, akwai inda ake taba su kullum sun shiru. Kware. Sun shiru. Shi yasa Allah ya sa mu gane. Ustaz, ja mu je. Man ata arrafan.
من أتى كاهنا وصدقه فقد كفر.
Man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu. Ko wurinka kahinan kawai ne.
ويدخل في ذلك قراءة الكف ونحوها.
Ko ina ke?
أولا.
Ba mu kare number 1 ba.
Eh.
Man ata, oh, to ba mu kare, oh, na'am, Ustaz, kuma baya.
من أتى كاهنا وصدقه فقد كفر.
Duk wanda, in ji malam nan ga malam ke magana, ya ce duk wanda ya je wurin kahin mai duba, she gaskata abin da ya gaya mai, ya ce ka kafirta. Na'am, Ustaz.
ويدخل في ذلك قراءة الكف ونحوها.
Sannan yana ciki kuma in an ce boka wasu ba su ganewa, suna saman irin wanda suke bokan na a'a, hatta akwai waɗansu yana iya ce kawo hannunka. Da ya kawo hannunka, kawo tafin hannunka, shi ya duba tafin hannunka, shi ya yi wani abu haka, ya ta wasu abubuwa ya haka ya ce ah, kai arziki wo. Shi ma in ya faɗi maka kace wow, kai ma kafiri ne. Me ke cikin hannunka? Ba komi ciki, sha abin da Allah ya sa ciki. To shine ma ya ce wa yadkhulu fi dhalika qira'atul kaffi wa nahwuha, da irin su finjalin nan duka. Na'am, akwai wani kwashe da ki finjal, irin wani kofin nan, shi duba kofi, ya duba kofi, ya duba kofi, ya duba kofi, ya ce malai sa ka duba da kyau akwai magana. To shi man kai da kai ma kafiri ne.
Wayyo Allah.
Ustaz jamuji.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
She muka ce malam menene dalilin ka? She ce dalili na shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kala ya ce
من أتى عرافا أو كاهنا
man ata arrafan aw kahinan. Dama na muku bayanin al'arrafu wal kahin, dukansu malumman boka ne, dukansu suna dawon ilmul ghaib in a different way. Kowa na da unique way wurin cewa ya san gaibi. Shi wanga yana da'awan gobe, wanga kuma yana da'awan yanzu abin da kake ciki na sani. Sai aka ce arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaskaka abin da ya faɗi. In ji manzo Allah wai me?
فقد كفر بما أنزل على محمد.
To yanzu an fi da wai in ji manzo Allah ce a gaya maka da ka ce kai dama an ce min malam kana ƙoƙari, sunanki kafira. Duk abin da aka ba manzo Allah ka kafirta da shi, shine mai alquran. Domin Qur'ani ya kafirtar da su. In ma ka gaskata su ka zama kafiri, ko ka karyata su ka zama musulmi. Na'am, to irin wanga ne an fari wana kafirta mutane. Yanzu sunan wa aka kira? An kira sunan wani. Wurin kafirci an kira sunan wani. Shi yasa in kai damu da kai kenan. Shi yasa nake gaya muku, muka yi magana ku bar ɗaukan foton mutane kuna mannawa. Ku jira shi da kanshi ya manna foton kanshi. Amma kai ka ɗauko foton shi ka zo kan manna, ka yi bayani gaban Allah. Don ba kira sunan shi ya ka manna foton shi wani. Ahli sunna me da ka samu wannan? Shi dai wai yana son ya manna a zo a duba shi. Duk wanda ke son a zo a duba shi da kirkire-kirkire, yadda kake son mutane su taru kanka, haka Allah zai tara maka mutane kiyama ya fallasa ka. Ko kai dan sunna ne. Yasa in an yi karatu yanzu, sai ka fidda karatun ka manna, ka jira wanda zai zo yi makaratun kuwa da shi ake.
Kawai.
Ko ba ka ba? Sako shi ake cewa sako ya ne, sako ya isa. Ja mu je Ustaz.
ثانيا، من أتى كاهنا للفرجة فقط.
Na biyu, aha, kun ga na farko, shi wanda ya je yana neman a gaya mai magana ko a gaya mai har ya gaskaka. Akwai wani shi ran shi ne ba ta kurin ya tafi, ba ya je gaskaka ba ne, ya dai je ne kawai. Mun gane ko shine lil furja. Wayan suka ce lil furjan nan shine ya ran shi ya bata, yana so ya je ji abin da hankali shi zai kwanta, ko kuma a'a yana so a gaya mai wani abu, amma ba wai ya gaskaka ba ne, ya je ne kawai. Ka ga malamin boka, she ka shiga wurin shi, she ya magana, da ya magana she ka duba shi, she ka tashi ka tafi, ba ka gaskaka ba. Ka je wuri shi kuka yi fira, she magana, da ka yi magana ya kare, ka ce to she ka wuce, baka gaskaka ba. To kai ma ya hukuncin ka? Na Ustaz.
وليس للسؤال،
Ba ya je tambaya ba ne, wannan ma haramun ne.
فإنه محرم لا يجوز.
Akwai wani malami kuma shin ga wai ya je wurin malamin boka, abokin shi, wai suka je aka yi, wai wallahi da na je wurin shi ma ni yayi magana ni ban yadda ba. Ya ma bani ruwan ya alwala da shi, ni da naje ma shi na zudda ruwan, shi na debi ruwan wai ya bashi ruwa da buta yayi alwala, amma da ya bashi ruwan na shi ya zubar ruwan da ya bashi da shi doki ruwan famfo yayi alwala. To wai sa ka zuwa maganar wawanci? In ba akwai wawa ma da ya kai ka. Kaji ka ji wanda ake cewa malami, har wai yana da malami dan wani malami abokin boka, a malami abokin shi boka, wai ana saɓani shi ya ce zo in baka ruwa kai wanka, in an je kotu ka ci nasara. Saboda Allah, wai cikin tafiyar sunna muna da irin ga mutane. She kuma wai ka zauna yana koya maka addini, yayi Safwan yayi. Shi yasa ku ta gwada, ku ta gaya ma Allah ya gwada muku inda za ku kalli gaskiya.
Gaskiya.
Wallahi in baka ba an tuce ku. Wa'ansu barna suke ma sunna. Shi yasa ban ce maka je wurin wani ko ka zo wurina ko ka je wurin Haji Umar, a'a, ce ma Allah gwada min inda zan karɓi gaskiya. Arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, ya kare. Wa arina al-batila batila warzuqna. Wani To ja mu je don ga za mu bi da shi wannan ba mu karewa lafiya. Ja mu je.
قال معاوية بن الحكم السلمي.
In ji Muawiya ibn Hakam al-Sulami. Kun ga wannan sahabi ne.
رضي الله عنه.
Wani bi ma shayo ka ji sunan shi ko? Sai sa ba Abubakar da Umar da Uthman kurman, akwai su daban-daban daban. Na ga muku akwai Zaid ibn wa Su'una. Akwai su Abdullahi Ibn Jarir, akwai ga suna nan sahabbai daban-daban da akwai su Julaibib.
Na'am.
Julaibib masoyin manzo Allah. Manzo Allah ya ce Julaibib anta minni ana minka wa anta minni. Julaibib minni wa ana minhu. Julaibib minni wa ana minhu. Abokin manzo Allah. Sannan akwai su Abdullahi Himar. Shi manzo Allah na sai dariya, shi ke sa manzo Allah dariya. Ya in yayi magana manzo Allah na fashewa da dariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya taba zuwa wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce manzo Allah ga zuma, sai ka manzo Allah zuma. Ya ce manzo Allah ga zuma naka manzo, da manzo Allah na son zuma. In cikinka na ciwo ka sha zuma. Kowane irin ciwon ciki ne duniya ka sha zuma ka samu lafiya.
Dole.
Wani ya ce manzo Allah dan wana cikin shi na ciwo, ya ce ba shi zuma. Ya je ya komo ya ce yana ciwon zana ce kara mai, ya komo ya ce kara mai, na uku ya samu lafiya.
Allahu Akbar.
Sai ya kawo zuma ya ce manzo Allah ga zuma amma kyauta, domin manzo Allah bai cin sadaka.
Sallallahu
Eh, manzo Allah bai cin lashe. Sadaka dauda mutane ne. Mun gane ko? Aha, manzo Allah bai cin daudan wani. Ni da kai ke cin sadaka, manzo Allah bai ci. Amma shaka ga wannan yawo cikin Afirka wai jika manzo Allah ba shi sadaka. Kariya yake wai sharifi. Sharifi bai cin sadaka, shi kyauta ne. Kai bari ga ku sharifan zamanin gama bayarwa suke yi. Mu sharifi ya tagura mana karatu hali na hari. Wallahi sharifi ya tagura mana karatu, kuma duk wanda ya gwada muku karatu ya ba kowa kyauta. Akwai wanda ya ba kyautan 10,000 riyals, akwai wanda ya ba kyautan $1,000, akwai wanda ya ba su $3,000. Ko ya ka zo ka ce mai akwai problem gane shi ya baka kuɗi. Ya gina rijiya, ya gina masallatayya, ya gina schools daban-daban. Sharifi wanda sharifan ga development suke kawowa, ba suna broken ka ba ne. Sharifai masu kawo mai development, ba sharifai masu mai ba broke. Shi su zo su broken ka, su kace-kace da kai, da sun fita ka kare naka. Kamar Shehu Ibrahim da ya zo garin nan, akwai wani babban kakanmu, wai shi motan kakanmu yake so. Ban faɗi suna ba. Lokacin kakanmu nan shi ke da Benz. Wani Benz ba ƙaramin Benz ba ne. Shehu ya ce a bashi Benz. Ya ce ta ba damuwa, ta an kawo. Shehu ya hau mota ya kai Accra, zai hau jirgi ya juya yana jira Benz. Maja Amadu Baba, ka ce maja. Amadu Baba maja, aka ce maja. Da Amadu Baba ya ce ya tafi ja ya ja. Ya jira ya jira ma ja'a. Ka ji shi ga wai lanatullahi ala Amadu Baba. Ah! Wane ne lanatullahi? Kai Shehu Benz. Ya kamata kai da ka zo ne shi ka raba da maluman kuma shi mai Benz Benz. Amma kai dan kadan kadan da ma sarki ke dan ya kana so ka ya baka kai shi zinga. Shi yasa ƙarshe Kwame Nkrumah ya bashi wani guda yana ta dabara da shi. Shi yasa suka ce wai Kwame Nkrumah na aljanna ne. Wai Kwame Nkrumah bai samu aljanna ba, su sun yafe nasu. To ba damuwa, ku da shi kun ga murin. Ai inda Kwame Nkrumah so yake so wurin kuke, inda yake wurin kuke so ko. Ya Allah ka kai su inda Kwame Nkrumah yake. Amin. Misali ja mu je. Man ata kahinan lil furjati faqat wa laysa zuma to. She ya ce ma annabi Muhammad ga zuma. Amma kyauta. She manzo Allah ya karɓi zuma. Ya ce Abdullah na gode. Manzo Allah ya shiga daki, she ya ce a manzo Allah ai ba a kare ba, akwai magana. Manzo Allah ya ce wani magana ne? Ya ce zuman ba biya ba. She ya ce yake? Ya ce ba ni kurin jan biya. Kyauta ne naka amma kai zaka biya. She manzo Allah ya fashe da dariya don magana ne mai ban dariya. To kaga wayannan duka sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda manzo Allah ke son yi asiri shi ya kirawo shi. Ya sunan shi? Huzaifa ibn al-Yaman. Kun gane? Akwai wanda manzo Allah in zai shawara shi ya kira shi, shine wa Abubakar as-Siddiq. Akwai wanda da aya ta sauko shi manzo Allah ya kira shi. Ya ce wani zo aya ta sauko wa kenan? Iri su Zaid bin Thabit. Kowa da masayin shi.
Sabon Annabi Muhammad radiyallahu anhum. Ustaz, jawan ga mu kai ƙarshe. Na'am, wane ne sahabin nan?
قال معاوية بن الحكم السلمي.
Muawiyatu ibn Hakam as-Sulami radiyallahu anhu ya ce, Ya ce ya kai ma'aikin Allah.
يا رسول الله. إني حديث عهد بجاهلية.
Yace na inni hadithu ahdin bil bijahiliya, bi ma'ana ni sabon tuba ne. Kun gane? Yanzu na tuba, ban jima da tuba ba. Irin wannan ce papa karamu sai ana mai baye, ban jima da tuba ba. Na'am.
وقد جاء الله بالإسلام.
Yanzu Allahu akbar, Allah ya zo da musulunci, ga mu mun zama musulmai. Na'am.
وإن منا رجالا يأتون الكهان.
Cikin mu akwai mazaje da suke zuwa wurin masu duba, za mu yi tambaya ina hukunci.
قال.
Shi manzo Allah ya ce, Allah ya ce ku bar zuwa wurin su, don menene?
فلا تأتهم.
Makaryata ne, zuwa wurin su kuma kafirci ne. Shi yasa Allah ya kiyamu da kafirci.
رواه مسلم.
Imamu Muslim shi ya rawaito. Muslim kenan as-Sijistani. To yanzu da mun kare she mu je al-arrafu. Mun gane al-kahinu, yanzu za mu gane wa?
Al-arraf.
Allahu akbar. Wani bawan Allah ya ce, Anas, wallahi taimakon marayu ni na ga amfani shi cikin rayuwana. Ya ce zan yi abu, na ce ga abu kaza, na je na ba maraya, na yi kaza, na yi kaza, na ba maraya, na ce Allah ga shi na ba maraya, shi sa ni ma Allah ga abin da nake so. Ya ce Anas, Allah ya bani fiye ga abin da nake so. Shi sa shekaran ga ni ma na sai da marayu shanu guda. Ya sai guda. Ya ce malam, batun sannan na sai guda don ina nema a kuma bani. Na ce taimakon marayu mun gane, wallahi taimakon marayu nan mun gane. Akwai wani bawa daga Italy ya ce Anas, wallahi wurin yanka dabba da kace dabba anya a yanka a ba iyaye, mana zai takarda nake nema, na yanka dabba na bar aka kai mata, na kuma aika mata, na tambaye ta me take so ta bani. Ina jiran shekara guda a bani takarda, da wata 2 ko 3 aka kira naka bani. Manka nemi wani rago mai lafiya a kai mayanka, a yanka, a fede, a gyara. Mun gane? Ka ce in mace shi ka ce ya Allah, na yanka dabba na ba umma na, ina tawassuli da wannan jinin nan biya min buƙata. La ilaha illallah. Kaka ba wanda iska ba manka. Sannan maraya baban shi ya mutu, baban shi ya mutu. Yanzu don Allah kuɗin abinci yara wurin wa suke zuwa? Ba wurin babanni ba. Shi in yanzu dare yayi ba baban da zai bashi kuɗin abinci. Karamin sallah babanni ke sai ma yara riga, shi ba baban shi. Babban sallah babanni ke daure dabbobi, a daure sa ko kuma a daure shanu da yawa kenan, sannan a daure rago. Ana iya ka fito asuba ka ka iske an daure ragonku. Jin daɗi ma muna yara ko sallar idi ba zuwa. Yara wani yayi saurayi yana kallon san baban shi na layya bai zuwa sallar idi. A ja kowa iske shi yana duban san kan san ya gudu, sananin jin daɗi. Da yawan ku sun ya shirya, yaran yanzu sun waye. Yaran yanzu ma ana fida ma ba ruwansu. Ko na da ana fida ledan ka na kusa da kai. Shekaran jiya ma kamar mun last year ne ina magana na ce a bar sata nama. Sai na ga wani yaro malam ana fida ya zo da buta kamar buta alwala, ashe nama yake sa jiki. Shaka ɗauko magana na aka gama da yaron na yana sa nama cikin buta. Saboda Allah da yaron nake. Ina cewa a bar sata nama, yaron kana sa cikin buta, kuma ga murya na. Wallahi ku ji tsoron Allah. Haka kuma ina khutba kan mimbari nace iri yadda ake cewa honorable wawi bai da kyau a bari. Shi aka ɗauko foto Halidu aka kawo ni, ina cewa honorable wawi. La ilaha illallah. Wallahi da na gani nace eh, mutumin gani da shi muna zaman lafiya. Cikin dare sai na ga call shi, nace to Allah sa zai bayani. Shi ce malam wallahi na san baka fari ba, karya ne, na ji hutuban duka. Sai na ce to alhamdulillah. Don Alidu, honorable Alidu mutumi na ne sosai. Haka gabanin shi ya zo ma wanga kuma shi ma mai Nuru Hamida shi ma mutumin mu ne sosai.
Abokina ne ni kusan ni cikin siyasa ban da aboki amini kamar Nur Hamida. Ban taba wani amini har yau har gobe, abokina ne sosai. Matsayin da aka bashi mashin da ya kira ni ce malam an bani wuri kaza. Eh, amini na ne sosai kuma kullun na magana shi, amma bai damu kowa ba. Da na ce Bawumia no, kiran Bawumia wuta, amma har Nur Hamida shirin. Yan zango suna son su gana maka yadda za a yi abu. Wato kun zama alloli, kun zama alloli. Kowa na abin da ya ga dama ko? Ko dai akwai wani damuwa ciki. Ni ga wanda nake so, kai ma kana so wani, kowa da ke hanyar shi. Ko? Ka ci na faɗi. Yanzu ya ce Anas wawe. Eh, mun faɗi ko mun faɗi ba? Haka ke ta muna dariya, wala ai kun faɗi, to alhamdulillah mun faɗi. Kuma kun ci, Allah taimake ku. Magana ta kare ba. Wani ma mun ci, duk da mun faɗi fa, ya kuma zage ya kara. Wallahi aka gwada aka bani wata maukaciya tana ta zagi na. Na duba ta nace Allah ya fe miki. Sai sa wallahi kun ga ire-iren abubuwan ga kiyama shi ke bar batun ba je kiyama ba ku ta wahala. Na ta wahala. Saboda zage-zage da rubuce-rubuce, kaga samarin sunna yana kazafi. Saboda siyasa samarin sunna da kai yadda da shi yana kazafi. Yana kazafi, kuma yana kazafin na yana hustle field, yana nema rayuwar shi ya kyau. Ya zaran ka zai kyau, ya yi kyau, bai kyau. Ku kiyaye mutuncin mutane, Allah kiyaye naku. Duk wanda ka taɓa mutuncin shi ko kafiri ne, Allah ya taɓa naka. Balantana dan wanka musulmi. Shi yasa Allah kiyaye mu da wanga abin al'amarin. Ka haka bayan Allah, wayannan marayun ni na cewa a kawo kaɗan kaɗan, gashi wani ya ce malam ni na sai sa gaba ɗaya. Abin da nake so da ku ne shine da za mu jira don yau Zulqa'da na da kwana daidai 12 ko? Zulhijja na da kwana 10 ko? Sauran kwana, sauran wata ɗaya kenan. Shi yasa ina roƙonku ya ku bayan Allah, in za ka iya ka sai sa kamar da bawan Allah gai sai sa, ka sai ka kawo. In da ka sai rago ne, ka sai ka kawo. Mu ma da mun daure shi Darul Hadis sai marayu su ji daɗi.
Dole.
Za a zo a daure shi nan. Ana iya muna cikin yankan ma shi kaga ana ta saukowa da wani. Ana cikin yanka ana saukowa. Ko 10 aka sauko da shi an yanka kuma 10. Kuma naman bai isa. Da an raba an kare wani ya zo ce malam ni ban samu ba. Wancan shekara ma ba ni nan. Ina nan Shehu Ustaz ya kira ni ce malam wani bai samu ba, wani bai samu ba, san ya kare. Ina ya ni na lissafin biyar fa, sai a ce ma ana bin mu bashi kuma. An raba duka ya kare. To amma ni ban damu da kowa ba, wanda na damu da su shine marayu. Ina roƙonku ya ku bayan Allah, wanda Allah ya sauwake mai zai iya sai sa ɗaya. Kuma yanzu ban yankira sunan san ma domin yana da yawa, ban yankira sunan, ban yankira kuɗin san. Domin yanzu kuɗin na da yawa. Ina jin kusan 10,000 ko? Ko sa guda nawa? Eh? 10,000, 16,000. In ji wani wai 10,000 ƙarami ne. 10,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, 100 million. 10,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne, amma san ƙarami. Yanzu she ka tambaya wa ke yi masan suna, wa ke yi masan kuɗi shi no. Yanzu don Allah zan tambaye ku, dola ba ta faɗi ba, dola ba ta faɗi ba, dola ba ta zama abin da ta zama ba. Gwamnati ya yi ƙoƙari, dola ya faɗi, alhamdulillah, ku rage kaya. Amma shiru. Wato ba ko ya gwamnati zai ƙoƙari ko ba ka ba, ya karya petro, ya karya dola, mu cikin kasuwa shi mun cuci juna. Eh wallahi da kan dolan nan ya faɗi na tun je na sai kayan, shi yasa ina son ga kayan ga ya kare, sannan ɗauki sabon dola. Allah na kallon ku. Ba dola ya faɗi ba, ba zallan dola ya faɗi ba, ya kamata ya reflect cikin rayuwar mu. Ko ba ka ba, dola ya faɗi, kai kuma kana da wan gwamnatin nan gwamnatin ka ne, amma kana sadan kaya. Da yau dola zai kai 16, da yau ba dola na 13 ba, da wallahi gobe Allah kiyaye, don ba mu son ya tashi ya sauran inda yake. Da zai tuma ya kai 16, kan kuje kasuwa gobe sun kara kaya. Wani irin zalunci kenan. Yanzu ba dola na 13 ba, da gobe Allah kiyaye, kan mu tashi dola ya dan tashi kar kai 16 ma ya yawa, yanzu ya fita 13 ga ya kai wani 14.5. Gobe mai da ka sai 300 an ci maka 500 lafiya baka gani ba, dola ya tashi. In dola ya tashi ya kara, in ya rage bai ragewa. Habba man gashana falaysa minna.
In ba ka yi ma saboda kowa, yi saboda gwamnatinka ma, ka gyara sunan gwamnatinka ko? Ta kowane ɓangare zalunci kake yi. Wanda kake yi kai mai zalunci, wanda kake son ma ka zalunce shi shi ma. To abin da yasa za ka ga ana kasuwanci amma ba arziki, a yi arziki kuma ba albarka, a yi rayuwa a kare a banza. Mutum ya doki shekara 30 ya gina gida, ya shiga shekara 2 ya mutu. Ba ku gani ba? Shekara wani ya doki 20 years yana gina gida, wani 15 years yana gina gida, ya shiga 5 years ya mutu. Lafiya, saboda maganganun rayuwan duka rayuwan banza ne. Allah ya kiyaye. Shi yasa istighfari, ku ta neman ku ta roƙon Allah gafara, Allah ya fi muna baki ɗaya. Bayan Allah, ina roƙon ku saboda Allah, saboda Allah. Ba lalle kuma she ka sai sa guda ba, ko ka sai muna rago. Abinda Allah ya sauke maka, akwai wanda za a hahada da mun hahada, mun hahada. Akwai baba yaye shi muke ba kuɗin, ana ba shi kuɗin, ana ba shi kuɗin. Kai ina iya ma tun ba gama ba shi kuɗin ba, shi ce malam gasa. Shi yasa duk wanda za su tara takwafa da ƙananan cedi da 10, 5 cedi da 100 Ghana cedi, shi ma mu hahada. Allahu akbar. Manzo Allah ce, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil janna. Ana wa kafilul yatimi kahataini fil janna." Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.